Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai mana.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Talata 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 10 ga watan uku a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. A zamanmu na 18 a karatun Suratu Al-Ma'ida daga littafin Taisirul Karim Ar-Rahman min tafsir Kalam al-Mannan na Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala. A jiya mun tsaya a lamba ta nawa ne? Ta 18, 17 mun gama. Za mu tashi 18 yau insha Allah. Daga cikin hukunce-hukunce guda 51 da malam ya ciro gurgudan hali daga wannan aya ta 6 a Suratul Ma'ida. Na 18 shine athamin ashar, al'amru bi tajdidil wudu'i inda kulli salah. Daga wannan aya za mu fahimci akwai umarni na maimaita alwala a kowace sallah, kowace sallah, tunda Allah ta'ala abin da ya faɗa shine ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu. Zaka in qumtum ila salati, shin koda kana da alwala ka sake? Inda an ba da umarni ko yawa. Sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah fiye da ɗaya ta farilla da alwala ɗaya. Wannan ya nuna ba wajibi ba ne ko? Amma umarnin yana hawa kansa cewa in babu alwala ayi wannan dama ba saɓani. Amma inda alwalar fa mutum zai tajdidi ya sake, yawa wannan la yalzamu, ba tilas ba ne. Eh, amma za mu iya fahimtar wannan umarnin daga cikin wannan aya cewa idan mutum zai yi sallah to yayi alwala. Ya ce litujada suratul ma'muri, saboda a samar da surar abin da aka yi umarni da shi ɗin. Wato shi abin da aka yi umarni da shi a same shi a sura a waje cewa an aikata shi. Eh, domin in ba a aikata ba, kaga an yi sallar kenan ba tare da an sake alwalar ba. Ba a sami al-ma'mur bihi, suratuhu lam tadhhar ko? Yawwa. At-tasi ashar, hukunci na 19, al'amru bil ghusli min al-janabati. Akwai umarni a wannan aya na wankan janaba, wato mutum ya wanka saboda a sababin janaba in ya same shi. Wannan a bayyane yake, shi yasa ma ake kiran a wannan aya ayar tayammumi, ayar alwala ko ayar wankan janaba, duk ta kunshe su.
Ai mun yi zancen sababin saukar da ita ko? Lokacin Aisha radiyallahu ta'ala anha da suna dawowa daga tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun wuyanta ya faɗi. Daga wannan yaƙin Banil Mustalik inda aka samu hadithatul ifki. Daga cikin abin da ya auku a wannan lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari a cikin wannan tafiyan ne, ya wayi gari babu ruwa kuma ga buƙatar wanka ta kama. Wannan a lokacin nan sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, har aka yi zancen taimama, aka yi zancen abin nan wankan janaba. To a lokacin taimamar aka yi, shari'ar taimamar ta zo cewa a yi taimama saboda asbabin da aka ambata a cikin ayar. Ana fahimta insha Allah. Al-20, hukunci na 20, annahu yajibu ta'mimul ghusl lil badan. Yawa, ko ta'limul ghusl lil badan. Wajibi ne a game wankewar ga jiki baki ɗaya. Jikin dole ne sai ka wanke jikinka duka baki ɗayansa in za a yi wankan janaba. Li'anna Allah adafa at-tatahhura lil badan. Kun ga Allah ta'ala ya raba, ya jingina shi tsarkaka ɗin, an dangana ta zuwa ga jiki. Ba a ce ku wanke fuska ko ƙafa ko ku shafi kai ko makamancin wannan ba, sai kawai aka ce fattaharu, ai tsarki. Tsarkin yana nufin lil badani kulli, gaba ɗayan jiki. Ana ganewa? Walam yukhassis ko walam yukhassas bi shay'in duna shay'in, ba a keɓance wannan wankewar ga wani ɓangare ko hannu ko ƙafa ko fuska kawai ba, sai aka ce a yi tsarki. Yin tsarki ko gaba ɗaya yana nufin a wanke jiki baki ɗayansa. Wannan shi ma a bayyane ke. Alhadi wal ishirun, na 21, al'amru bi ghasli zahiri sha'ar wa batinihi, umarnin wanke zahirin gashi da cikinsa, wato saman da kuma ƙasansa duka. Idan mutum wankan janaba zai yi, to sai ya sa ruwa ya taɓa kowane ɓangare na gashinsa, ba shafa zai yi kamar alwala ba. A alwala idan mutum ya shafa ko gashinsa ya isa. Yau dama ba a yi umarni ba wajen can ma ya isa ba kai, wannan shine aka neme mu da yi, ba a umarci mutum ya wanke kansa ba ko? Yawwa. Li'anna Allah adafa wannan yawa al'amru bi ghasli zahiri sha'ri wa batinihi fil janabati, in wankan janaba ne. Yawa, duk inda gashi yake to a wanke samansa da kuma ƙasansa. الثاني والعشرون, hukunci na 22, annahu yandariju alhadathu al-asgharu fi alhadath al-akbar. Ƙaramin kari yana gangarawa yana shiga cikin babban kari. Don haka idan aka yi wanka na tsarki daga babban kari, to wannan wankan ya wadatar daga yin alwala. An gane? Sai mutum ya iya sallarsa da wannan wanka. An gane, ko da bai yi surar alwala a cikinsa ba. Yawwa, duk da al'aslu a karantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi akan wankan janaba da yadda kuma matansa suka nakalto yadda yayi sura kamila da kuma sura wadda take mujiziya ake cewa ba naqisa ba. Yawwa, sura kammalalliya ko akmal da kuma surar da take ta wadatar. Daga ciki shine wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala cikakkiya, sannan kuma ya wanke ɓangarorin jikinsa bayan ya wanke kansa. An gane? Har zuwa wanke kafa a surar wanka ɗin. Yawwa, to idan mutum yayi a wankan shi kaɗai ba tare da alwala ba, Shin wannan wankan ya wadatar da shi yayi sallah ko ku sai yayi alwala ta sallah? To shine nan malam ya faɗi ba sai yayi ba. Wannan wankan ya cinye alwalar, alwalar ta shigo cikinsa. Yawwa, mun fahimci abun? Wannan shine yake nufi da indiraji, cewa yandariji. A cikin tattaunawar malamai sun yi magana akan wannan hukunci a cikin qawaid fiqhiyya, cewa wata ibada ta shiga cikin wata ibada, shin wannan shine asali ko kowace ibada a yi ta a tsarinta gwargwadon sababinta? Suna cewa al'aslu fil ibadati shine an tastaqilla, kowace ibada ta zama ta yi zaman kanta kuma a rattaba mata sababinta, sababin da yake jawo a yi ta, to in an same shi sai a yi. Wata ibadar kada ta shiga cikin wata. To amma malamai sun yi ijma'i cewa an samu wasu surori daga cikin nau'o'in ibada na wani abu ya shiga cikin wani abu. Sai suka ba da misali da wannan, cewa alwala tana shiga cikin wankan janaba, ba sai an ware ta ba. Idan mutum ya yi wankan ko da bai yi surar alwala ba, to yana da alwala zai iya sallah da ita. Mun gane wannan? Yawwa. Haka nan sun ba da misali da shigar a tahiyyatul masjidi cikin raka'atayil fajr. Idan mutum ya zo bai raka'atayil fajr ba, ko baya buƙatar yin tahiyyatul masjid, kawai sai yayi raka'atayil fajr nan ita ce tahiyyatul masjid. An fahimci abun? Kaga wannan an samu tadakul. Wannan shi ake nufi da tadakuli. Tadakuli shine wata ibada ta shiga cikin wata ibada. Haka nan aikin umara ya shiga cikin aikin haji a surar qirani, shi ma kaga wannan shi ma menene tadakuli ne. To akwai irin su dai a daban-daban. Hakanan yin azumi domin itikafi, da mutum yana so ya itikafi sai ya kirkiri azumi domin itikafi, kaga azumin ya shiga cikin ibadar itikafi. To wannan surar misalai ne, akwai su da yawa daga cikin abin da malamai suka ambata na misali, don haka wannan yana daga ciki. Illa abin da malamai suke ambatawa, idan mutum janaba ta kama shi, a surar yin kammalallen wanka zai fara da yin alwala ko? Yawwa, in ya wanke ƙazanta daga jikinsa sai kuma ya yi alwala kammalalliya, ya wanke hannayensa da kurkura baki da shaƙa ruwa da fyacewa. To sai kuma ya wanke fuska da hannaye zuwa gwiwar hannu tun daga yatsu. To wannan kuma zai iya kowanne sau ɗaiɗai, ba sai ya yi uku uku ba. To idan yi wannan har shafar kai, ya wanke ƙafa, in ya so kuma ya jinkirta wanke ƙafar sai a ƙarshen wankan sai ya yi. Duk wannan ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya yi wankan kawai ba tare da alwalar ba, suna cewa sharaɗi sai ya shigar a cikin wanke fuskarsa ya shigar da kurkura baki da shaƙa ruwa. In dai an yi wannan to babu matsala, ko da bai yi alwala daki-daki ba, shikenan wankansa ya yi, kuma yana da alwala a wannan wankan zai iya sallah da ita. An gane, zai iya sallah da wannan wankan. Ana fahimtar abu? Shi yasa yanzu da misali wanka zai kama mutum, sai kawai ya dilmiya ya fada cikin ruwa da niyyar yin wankan janaba, ya wanke kowane ɓangare da kansa da ko'ina da ko'ina. To inda ya kurkura baki ya shaƙa ruwa, shikenan ya gama komai. Wannan wankan ya wadatar da shi, ba sai ya yi wata alwala ta musamman ba. Ana fahimta? Yawwa. To ina tuna wani bawan Allah ko jiya ne ko yaushe ya zo yake tambaya ta, wai ya halatta a yi wankan janaba a tsaye? Sai ban gane ba. Sai ce ya ji wani malami ne wai yana cewa wai ai musulmin kirki dai ba ya yi wanka a tsaye ba.
Na ce musulmin kirki hanawa aka yi. Wani lokaci za ka ga mutane suna dabaibaye kansu saboda jahilci, su hana kansu abin da ya halatta. Yawa, babu wanda ya hana kai wanka a tsaye ko kai wanka a tsugune. An fahimta? Yawwa. Ko misali a shawa kake yi, ruwan yana zuwa maka ta sama, inda kai alola a farkon nan bayan ka wanke kazanta, ka wanke hannu, ka kurkura baki, ka shaƙi ruwa, kai alolarka, kawai ka shiga cikin ƙarƙashi, ruwa yana zubo maka aka, ka wanke kai sau uku, ka wanke sauran jiki, shikenan ka gama wanka. Yawwa, ba dole ne sai da buta ake wankan janaba. An fahimta? Na'am. To sai ce wa yakfi minhu ma ko alaihi an yanwiya thumma yu'ammimu badanahu. Ka abin da ya wadatar da shi shine kowanne ya niyya. Yawwa, ya kudurci wannan cewa ya halarto cewa alwalan nan ta cikin wannan wankan da ita zai yi sallah, ma'ana ya kudurta cewa wannan wankan zai sallah da shi, don haka alwalarsa tana ciki. Yace li anna Allah lam yadhkur illa tatahhura, domin ko Allah bai ambaci komai ba sai cewa yayi fatahharu. To tunda ko ya ce fatahharu, to ayi tsarki. Walam yadhkur annahu yu'idu alwudu'a, bai ce ya sake alwala ba. Ko a cikin wannan umarnin wankan ba inda aka ce ka sake alwala. Da haka in dai kayi wanka, to shikenan wankan nan ya ɗebe maka har alwala, ba sai kayi wata alwala ta musamman ba. Wa alaikum salam. Na'am? Ban ji ba. A misali, in ka fara alwala, ka wanke hannu, ka wanke fuska, ka wanke hannu, sai ka sake. Ai yanzu alwala ta ware. Ko kammalalliya ce ta ware, ballantana wasu suna cewa ai baka yi ba ma, ballantana a ce ta ware. Ko? Ai, mu je dai. Yace al-thalith wal 20 anna al-junuba, sunan al-junub mutum mai janaba, yasduqu ala man anzala al-maniyya yaqadatan aw manaman aw jama'a walau lam yunzil. Sunan mai janaba ya gaskata akan wanda duk yayi inzali, wato mani ya fita daga jikinsa, ya qadatan aw manaman, ko a farke ne ko kuma a cikin bacci, duk sunansa janaba. An gane? Yawwa, janaba tana tabbata in dai wannan ruwan ya fita, sawa'un a farke ne ko kuma a cikin bacci. An fahimci abin? Yawwa. A kuma sannan ko a halal ko a haram. Yawwa, bai tsaya iya ga aikata ta ɓangaren halal ba, ko aikin haram mutum ya aikata ya fitar da shi, to janaba ta hau kansa. An fahimta? Au manaman, ko a bacci, au jama'a, ko kuma idan mutum ya tabbata ya yi jima'i, ya zama cewa a ɓangaren jikinsa ya shiga wani jikin daban, walau lam yunzil, inda an samu ilaji, yawwa, to koda ba a zubar da ruwa ba, to janaba ta tabbata. An fahimta? Yawwa. Shine kamar da malamai suke ambatawa a cikin babin tsarki, in abin nan kan kaciya ya shiga cikin farji, yawwa, to sawa'un a halal ko a haram, yawwa, ko kuma kowanne ɓangare na jiki ya shiga irin wannan da wannan sura ɗin, to ko ba a yi inzali ba, janaba ta hau kan mutum, dole sai an yi wankan janaba. Shine abin da ke nufi. Wannan duka wannan yana nuna mana addinin mu ba ɗan ƙauyen addini ba ne, ko? Yawwa, kuma komai ana fayyace shi a bayyana wa mutum saboda ya sani. Wani lokaci yin shiru ga irin waɗannan al'amura yakan sa mutum ya ta rayuwa a cikin jahilci bai sani ba, inda wani lokacin yana jin nauyin ya je ya tambaya. Shi yasa dama Malamai suke karantarwa a cikin tarbiyya da iyaye suke wa 'ya'yansu. Yaro a shekarar balaga zama ake da shi a koya masa wannan abu. Yawwa, in namiji ne babansa ya zauna da shi, ya gaya masa, in an yi kaza to kaza ake yi, ana jin kaza, ana jin kaza, don ya san cewa shari'a fa yanzu ta hau kansa. Ya san meye mafarki, ya san kuma me ake nufi da kaza da kaza da kaza, ya bayyana masa. Kun san uba dai ba zai yi magana ta batsa ga ɗansa ba, zai maganganu na hankali saboda maƙasudinsa karantar da addini. An fahimci abu? Haka uwa ta zauna da ‘yarta, ta gaya mata alamomin balaga, abu kaza ake ji, abu kaza ake ji, ga kuma ɓangarorin jiki da suke haɓaka su girma, duk alama ce ta cewa ana samun kaza, ana samun kaza, da kuma haila ga yadda take zuwa, ba kuka ake ba ranar zuwanta na farko, kwantar da hankali ake, a haƙuri, girma ne ya zo, da aka karki tsorata in irin wannan abu ya zo, gashi gashi gashi, ga kuma yadda ake idan ga alama da ake gani, za a ga kaza, za a ga kaza, ga irin warinsa ko ga irin kalarsa da sauransu, kuma sannan ga abin da za ake amfani da shi a lulluɓe shi ko a sa saboda ya hana shi wato flowing don kada ya ɓata jiki. Sau da yawa ana samun 'yan mata a makarantun sakandare, sai a kawo ƙarar cewa ana cikin karatu a aji, kawai sai a ga yarinya jini ya zubo, iyayenta ba su shirya ta ba ta zo makaranta. Wannan abun kuskure ne na tarbiyya. Sai ka ga abin nan principal suna yawan kuka da wannan na makarantun 'yan mata. Shi yasa har akan samu wasu bayin Allah da sukan taimaka da irin auduga ɗin nan, ana zuwa makarantu ana rabawa. Wannan abin taimako ne ba ƙarami ba. Wata yarinyar a gidansu ba a tashi ma an karya ba, babu kuɗin da za a sai komai, to ina ake zancen a saya mata auduga? Haka za ta taho makarantar da kunya. Wata ran sai kaga yarinya ta ce ba za ta ba, ta kasa bayyana dalili, ashe wannan auduga ce babu, sai ta kwanta ce ta kuka. Haka shi yasa shi kudindine ilimi yana cikin abin da ke cutar da mutane a addininsu. Yawwa, kamar da dai kuma kullum ake karantarwa a riƙa shigar da tarbiyya kuma a wannan abu. Mun sha wannan faɗakarwa cewa kada ya zama irin wannan ilimin namiji saurayi shi zai gaya ma budurwa irin wannan zance, saboda shine malaminta na islamiyya, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, amma iyayenta su gaya mata, ko ‘yar uwarta mace ko wata yayarta, ta je gidan yayarta a nuna mata ga yadda kaza yake faruwa, ga yadda kaza yake faruwa, cikin hishma da kunya da kuma tsare mutunci. Amma ba a yin shiru a ƙyale yaro bai fahimci komai ba, kuma har a bashi abokai ne za su koya masa, sai kaga harkar luwatsi tana tasowa da makamantan irin waɗannan abubuwa marasa kyau. E, duk yadda za ka yi, kar ka bar ɗanka ya zama sirrinsa na tsiraici wani ɗan uwansa ne zai gaya masa a waje wanda ba shi da alaƙa da shi. Na'am, in a ilimi ne a makaranta ana yin wannan, a ilmantar da mutane, yara su san kaza, su san kaza, su san kaza. Kuma kar a je garin wannan ana kallon abubuwa waɗanda ba su da kyau a intanet da sauransu, duk wannan a kauce masa, gaba ɗayansu haramun ne, hanyoyi ne da shari'a ba ta yadda da su ba. Za ka iyaye su yi aikinsu. Kullum ni ina yawan nanata wannan zancen cewa wallahi mafi yawan matsalolin da muke fama da su a wannan society namu, galibinsu laifukan iyaye sun fi yawa akan laifin gwamnati. Ko ba haka ba ne? Na sani ba kwa so ku ji wannan zancen. Kun fi so a ce laifin gwamnati, laifin gwamnati, a tashi ai kaza, a tashi ai kaza. Wallahi in ka duba mafi yawa iyaye ne ba su yi aikinsu ba, homework ɗinsu ba su yi shi ba tun a gida, tun yaro yana ƙarami. Da Allah ya sa an yi tun yaro yana ƙarami, an nuna masa kaza da girman Allah, girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an koya masa alwala. Mafi yawan mu da muka yi, wanda mutumin da ya tashi bai yi makarantar islamiyya ba, a makarantar boko aka koya masa alwala. Ko ba haka ba ne? Da yawa. Yawwa, kuma kamata ya ce a gidansu aka koya masa. In babu ilimi, to lalle tun yana ƙarami a sa shi a islamiyya a koya masa, a ilmantar da shi.
To da iyaye suna wannan aikin da kula da 'ya'yansu, yadda suke damuwa da ciyarwa da shayarwa, su je su nemo abincin da za su ciyar, wanda shi ma yana da wahala. Kullum muna zancen bara, ai muna wannan zancen. Yau a bar yara ƙanana shekara 4, 5 suna yawo a gari suna bara, wannan zalunci ne. Shari'ar musulunci bata zo da wannan abun ba. Iyaye ne suka yi sakaci, ba sa son su ci da 'ya'yansu. Haƙƙinka ne, Allah ya baka ɗa, to ka nemo abin da za ka ciyar da shi, ya zauna a gidanka ya ci abinci, a nuna masa makarantar islamiyya ko makarantar allo. Ba karatun allon aka hana ba, amma a je makarantar Alaramma a saya wa yaro allo, a rubuta masa, in ya haddace a wanke, to ya riƙa tafiya daga gidansu. Ba a ɗauke shi a kai wani gari da ba shi da kowa, ba shi da uwa, ba shi da uba, a bar shi yana gararan ba a gari, ba takalmi, duk sanyin da ake yi, ba riga, ba bargo, a kwana a cikin kwata. Da kullum wannan zancen muna yin sa, ba musulunci ne ya zo mana da wannan abun ba, al'adar mu ce, dan duk duniya ba mai yin wannan abun in ba mu ba. To haka nan in ka shigo sauran abubuwa din, wanda wajibi ne iyaye su mai da hankali, su ilmantar, a koya ma samari ga yadda abubuwa suke. Jiya ina jin wani labarin wani abu ya faru a gari, ban ji daɗinsa ba. Hakika yana da kyau, alhamdulillah, na san duk wanda yake zaune a nan ba shi da hannu a ciki, tun da dama masu zuwa gurin karatu sun fi kowa tarbiyya, ba sa cikin masu irin wannan hargowa a gari da zuwa zanga-zanga da ƙoƙarin ƙone-ƙone da zuwa wurin 'yan sanda ko gidan hakimi da sauransu, da maganganu da tuhume-tuhume ga shugabanni. Wannan hanyar ba daidai ba ce, ba tarbiyya ba ce. Don Allah ku ilmantar da abokanku da ƙannanku, wannan abun ba daidai ba ne. Shi barin abu yana faruwa a cikin al'umma kuma ba mai tsawatarwa, hatsarinsa ba kaɗan ba ne. Yawwa, kowa ya ja ƙaninsa ya bai da shi gida, za ka ga ba ƙanin kowa a waje, ko ba haka ba ne? Idan haka kar ka ji cewa ba dutinka ba ne, aikinka ne, ka ja ƙaninka ya koma gida, kar ka bashi ya shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Ba ni da detail na me ya faru, kuma ba ina cewa wani da laifi ko wani ba laifi ba, ban san me ya faru ba. Amma haƙiƙa ba tarbiyya ba ce mai kyau mu sabar wa kanmu duk lokacin da wani abu ya faru shine a shiga harkar zanga-zanga ko a yi ƙoƙarin ƙone-ƙone ko za a je gurin wani shugaba a nuna ɓacin rai ko a tuhume shi da cewa ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan hanyar ba za ta taimaka ba. A yi wakilai da za su je su gana da kowane ne, mutum biyu, uku, huɗu, biyar, su je su gaida mai girma, a gaisa da shi, a ce an ji kaza, an ji kaza, an ji kaza, ta Allah jama'ar gari suna kuka da kaza, a taimaka. Amma a ɗungumo, to marasa hankali za fara jifa, shi ma sai ya fara, to shikenan sai ka ga fitina ta auku. Ina fata da Allah a fahimci wannan. Bana ba da kariya ga duk wani abu ba daidai ba, amma lalle kuma mu zama masu tarbiyya. Mu zama masu tarbiyya. Wannan hanyar ba daidai ba ce, don Allah a daina ta. Yau kuma alhamdulillahi Allah ta'ala ya sa garin nan namu muna da al'umma mai yawa. Al'umma mai yawa, tarin samari ga sunan da masu aiki da marasa aiki. In har irin waɗannan hanyoyi ana buɗe su, to za a buɗe ƙofar tashin hankali kullum ba zai saurara ba. In har mob action, shine ake kira mob action, in shine hanyar da muke ganin za a riƙa ƙwatar 'yanci, to haƙiƙa mun kuskure. Shari'a ba ta yadda da mob action ba, haka kawai a taru ko a yi jifa ko a yi zagi ko a ci mutunci. In manyan gari ba su samu mutunci a idan mutane ba, to haƙiƙa fa doka lalacewa take. An fahimta? Yawwa, dole ne a yi haƙuri, ko kana son shugaban ko ba ka son sa, shine shugabanka. Ka yi haƙuri, kuma ɗa'ad da za ka yi ba cutar da kanka ba ce, maslaha ce ta kowa da kowa don a zauna lafiya. In har kowa ya ce sai yadda yake so abu zai gudana, to babu wanda zai, ba za a samu zaman lafiya ba. Allah ta'ala ya taimake mu da Allah dai a daure a yaƙi wannan abun daga ƙasansa, kowa ya ja ƙaninsa ya hana shi. Ina cewa ƙaninsa saboda ni nan ina ganin duk ku manya ne, Ko ba haka ba ne? Masu yin wannan abun ba irin ku ba ne, ku kun fi ƙarfin wannan aiki. Ku manya ne masu daraja, ku manya ne masu ilimi, ku manya ne masu ilimin addini da tarbiyya. To ya kamata a ce ku ne shugabanni wajen jan hankalin mutane kasi wannan. Na san dai alhamdulillah samarin Ahlus sunna ba sa shiga cikin irin wannan abun a kyakkyawan zato na. To in kuma an samu waɗanda suka yi kuskuren shiga, dan Allah a ja hankalinsu, baya cikin karantarwar tarbiyyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa na zanga-zanga da fito na fito. Allah ta'ala ya tsare mu. Arabi wal 20 ko hukunci na 24, anna man zakara, cewa duk wanda ya tuno annahu ihtalama, cewa yayi mafarki, yayi mafarki. In Bahaushe ya ce wane ya kwanta yayi mafarki, ma'ana kuma janaba ta kama shi, ana nufin ya zubar da ruwan mani a cikin baccinsa. Yawwa, to idan mutum ya tuno cewa yayi mafarki, walam yajid balalan, amma kuma da ya farka sai bai ga danshi ba a gabansa, fa innahu la ghusla alayhi, to ba wanka a kansa. An gane? Yawwa, idan a farke ne ko a bacci ne, in har ruwa ya fita to janaba ta tabbata kamar da muka karanta. Amma in a farke ne, ana fahimta? Ko in a mafarki ne sai kuma aka ga wani abu ya faru da yake haifar da a samu janaba, to amma da aka farka sai a gaban mutum ya ga babu ruwa, ba komai, ba danshi, to wannan ya nuna abin da zai jawo janabar ta samu bai fito ba. An gane? To shi kuma ko an samu ilaji in a mafarki ne, to wannan ba na gaske ba ne, baya wajabta janaba. An fahimci abu? In mutum ya yi mafarki ya sadu da iyalinsa, to in bai ga wata alama na wani abu ya zuba ba, to ba janaba a kansa. An gane? Amma in a farke ne, to daga an samu wannan ilajin, to sai an yi wanka, sawa'un wani abu ya fita ko bai fita ba. Kun gane wannan? Yawwa. Amma in a mafarki ne, to sai an tabbatar da an ga danshin wani abu ya fita, sannan janaba take hawa kan mutum. Ya bayyana hukunci? Bai. Na san duk kun san wannan. Eh. Yace li annahu lam tatahaqqaq minhu aljanabatu. Wai da nace na san duk kun san wannan, wani ya ce da gaske ne, ba tambaya zan yi wai ko an sani ko ba a sani ba, amma dai wannan yana nuna maka a tashi a nemi ilimin waɗannan abubuwa. An gane? Yawwa, kar ka bari ka koye shi a titi, ka je gun malami a koya maka. Kamar da dai na ambata ɗansu. Yace anna man dhakara annahu talama wa lam yajid balalan fa innahu la ghusla alayhi li'annahu lam tatahaqqaq minhu aljanabatu, domin ko janaba bata tabbata ba a kansa. Wadih? Al-khamis wal 20, hukunci na 25, an yi rabi. Dhikru minnatillahi ta'ala 'ala al-ibadi, ambatan baiwar da Allah ya yi wa bayinsa, bi mashru'iyyatihi at-tayammuma, yadda Allah ta'ala ya shar'anta taimama. Kuga shar'anta taimama ba karamar rahama ba ce, baiwa ce ba karama ba, babu wani addini da yake da wannan in ba musulunci ba. Sabubbanta suna da yawa, daga ciki akwai rashin lafiya. Yanzu ka duba mutumin da ba shi da lafiya, yana tsoron in ya taɓa ruwa zazzaɓi zai ƙaru. Ko da ka gafa wani lokacin za ka ji zazzaɓin ai abu ne ma mai sauƙi, za ka iya alwala ko da zazzaɓin zai ƙaru, wani bai damu ba. To amma shari'a ta baka dama, daga ka ji tsoron zazzaɓin nan zai ƙaru saboda taɓa wannan ruwan, to ka ƙyale taɓa ruwan sai ka yi taimama kawai kai sallah. Sauƙi ne wannan ko ba sauƙi ba? Sauƙi ne. A zikiru minnatillahi ta'ala ala al-ibadi bi mashru'iyyatihi at-tayammum. As-sadis wal 20, hukunci na 26, anna Min asbabi jawazi tayammumi, cewa daga cikin sabubban halaccin ayi taimama, wujudal marad, wujuda al marad, samun rashin lafiya, alladhi yadurruhu ghasluhu bil ma'i, wanda wanke gabar da ruwa ko kuma yin wanka da ruwa, an gane, zai cutar da shi, fa yajuzu lahu at-tayammum, don haka ya halatta gare shi ya taimama. Ko wanke gaba ko wanka baki ɗaya, in mutum zai cutu sakamakonsa, to sai ya bar alwalar gaba ɗaya ko kuma ya bar wankan baki ɗaya, sai ya yi taimama li tubiha ko tastabiha lahu as-sala, dan ta halatta masa yin sallah. An gane wannan shi ma ko? Yawwa. Wannan duk ƙarin bayanin rahamar Allah ce. As-sabi'u, yanzu zaka ga mutane a asibitoci da yawa suna jinyar marasa lafiya, amma su sanya su su yi sallah ma wai ba a yi. Kullum sai mun yi wannan faɗakarwa, don Allah a kula. In kana da wani ɗan uwanka ba shi da lafiya, a riƙa kula da zancen sallarsa. In dai da hankali tare da shi, ya san wane ya shigo wane ya fita, an shigo an ce ya jiki, ya ce da sauƙi, to lalle sallah ta waje ba a kansa. An gane? Ko zai iya motsi ko ba zai iya ba, a inda yake ɗin nan zai iya yin sallah koda da tunani, kada ya bari ta wuce. Ba a tara sallah a ce sai an dawo gida sannan a rama. Zai iya tashi ya alwala ya je yayi, ba zai iya tashi yayi ba, a zaune zai iya yi a inda yake yi. Za a kawo masa kwano ne a kan gadansa, zai wanke nan da nan, inda ba zai iya ba ya shafa. To duk abin da ake da ƙudurar yinsa sai a aikata, abin da babu ƙudurar yinsa sai a yi shafa in za a iya shafa, in ba zai taɓu ba kuma sai a ƙyale shi. An fahimci abin? Yawwa, saboda dai ita sallah dole sai an yi ta in hankali yana tare da mutum. Kai idan duk wannan ba zai ba, taɓa ruwa ba zai yi ba, sai a yi taimama, a kawo mutum ƙasa ya taɓa, ya shafa fuska, ya shafa hannaye iya wuyan hannu, shikenan sai ya sallarsa. Zai iya sallah a tsaye ya miƙe, zai iya zuwa masallaci ya je, ba zai iya zuwa masallaci ba a kan gado a zaune zai iya yi. Za a juya shi ya fuskanci alƙibla, likita ya ce kar a motsa shi, to sai a bar shi duk inda yake kallo ya sallah. An fahimci waɗannan abubuwa? In ko zai yiwu a motsa shi, to a juya shi ya kalli alƙibla ya sallah, sai a dawo da shi. In kuma ba a motsawa an hana, to a bar shi a nuna masa yadda zai yi sallah, ko a ɗaga shi a sa shi ƙarƙashin bulo a ɗago shi yadda zai kalli alƙibla. In ita ma ba zai yiwu ya kalle ta ba, ya sallata a duk yadda zai iya ya sallarsa, ko ya ɗaga kansa yana kallon sama, iya abin da ya rage masa kenan na ransa, to ya riƙa ƙifta ido yana ɗagawa, ya ɗaga ya buɗe idon sosai shine tsayuwa, ya dawo da shi tsakiya shine ruku'u, ya lulluɓe shi haka ƙasa shine sujada. Har haka ba a bar shi a ce bai sallah ba. Don haka don Allah ‘yan uwa a riƙa kula, a ilmantar da mutane, sallah ita ce gaba da komai, kuma kar a bari a yi wasa da ita. Kana tausayin sa wai kar ya sha wahala, to ai babu tausayin da ya kai ka ba ka koya masa sallah, ka koya masa yadda zai sallah a lokacin da ba shi da lafiya, saboda ya tsayar da kansa daga azabar hankali na jikinsa bai yi sallah ba. Allah ta'ala ba zai ce kai wannan baka da lafiya shikenan an ɗauke ma sallah ba. A'a, in dai hankali na nan tare da mutum to akwai sallah, ko duk yadda zai iya, kamar da muka kwatanta, yayi ta. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb, kamar da yake a hadithin Imran ibn Hussein, kamar da dai kuka sani. Allah ta'ala ya kara mana fahimta. As-sabi'u wal 20, hukunci na 27, anna min jumlati asbabi jawazihi, daga cikin tarin sabubban halaccin yin taimama, as-safara, Yin tafiya. Wal itiyan min al bawli, ma'ana idan mutum yayi tafiya kuma ya nemi ruwa ya rasa, ba wai ita kawai ita tafiyar ba, in ka yi tafiya ma in za ka iya samun ruwa ai wajibin ka kai alwala ko? Yawwa. To in ka yi tafiya ba ruwa ko a jeji, wal itiyan min al bawli, ko mutum ya zo daga abin nan bawali, ya je yayi bawali, wal gha'iti, ko yayi bayan gida, idan adima al ma'a, in ya rasa ruwa, yawwa, yana halin tafiya, wannan idan adima al ma'a tata'allaqu bis safar ko wal ityan min al bawl wal gha'it, dan haka yake a cikin nassin. Yawwa, man kana minkum maridan, ko a'a, ba haka ba, ya aya take, yawwa, wa in kuntum marba, ka gani an shigar da rashin lafiya, aw ala safari, ko aw jaa ahadun minkum min al gha'it, nan al gha'it yashmalu al bawl, ko yawwa, aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba, to me, fatayammamu, yawwa, fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Idza adima al-ma'a, idan mutum ya rasa ruwa, sai ce fal maradu yujawwizu at-tayammuma, rashin lafiya tana halattar da ayi taimama ma'a wujudil ma'i, ita rashin lafiya koda akwai ruwa, an gane? Yawwa, tsoron ƙarin cuta shine zai sa mutum yayi taimamar ya bar alwala, an gane? Ita ba saboda rashin ruwa ba ne, yawwa, rashin lafiyar gudun ci gabanta da hawarta in an taɓa ruwa, to kaga ga ruwan sai a ƙyale shi sai a yi taimama. Tafiya kuwa ko da kuma me zuwa bayan gida da sauransu, shi wannan in an rasa ruwa ne, ko kuma in an je ma iyali in an rasa ruwa, to sai a yi taimama. An gane? Yawwa, ma'a wujudil ma'i li usuli tadarruri bihi, saboda samuwar cutuwa da shi taɓa ruwa ɗin. Wa baqiha, sauran kuwa da tafiya kenan ko da zuwa daga banɗaki da sauransu, yujawwizuhu al'adamu lil ma'i, abin da yake halatta yin taimama shine rashin ruwa. An fahimta? Yawwa, ma'ana kenan daga cikin asbabin tayammumi, yin taimama, akwai rashin lafiya. Ko da akwai ruwa, in ana tsoron rashin lafiyar za ta karu. Na biyu, halin tafiya, halin tsuguno, kusantar iyali, an nemi ruwa an rasa. An fahimta? Inda an rasa ruwa, to wannan zai ba da ƙofar a yi mene? A yi taimama. Yau. To yaushe mutum yake yin taimamar? Yana yin ta, misali mutum ya tashi, sai ya ji ana sallar jam'i a masallaci, shi kuma ya tashi da janaba, zai taimama ya tafi masallaci? Ha? Ku nake tambaya, me zai yi? Ha? Inda ruwa a gidansa, ko? Yawwa, me zai yi? Ya yi wankan janaba ko da zai rasa wannan jam'i. Abinda zai sa ya ƙyale wankan ya yi taimama shine tsoron fitar lokaci. An fahimta? Yawwa, da aka karkace, a shikenan tunda na ji zan rasa jam'i bari in je in yi taimama. A'a, in ka tashi ka ji an shiga wanka za ka je ka yi, domin kana da lokacin yin wanka. Shi ko jam'i ko ka rasa shi lokacin sallah bai fita ba. An gane wannan? Sai ce walau kana fil hadar, wannan rashin ruwa yana sa a yi taimama ko da a halin zaman gida ne ba a halin tafiya ba. An gane wannan shi ma? Athaminu wal 20, hukunci na 28. Annal kharij min as-sabilaini, duk abin da yake fitowa ta hanyoyi ko ƙofofin nan guda biyu, min baulin ko fitsari wa gha'itin da bayan gida, yanqudul wudu'a, yana warware alwala. Ko tunda aka ce ka je ka yi taimama Ashe dama umarnin alwala ne ya kama ka, lalurar rashin ruwa ko rashin lafiya ita ta haifar maka da tunda baka da dama ka taɓa ruwa, to ka je ka yi taimama. Ashe menene wajibinka? Alwala. Me yake jawo ai alwala? Hadafi. Menene sababin hadafin nan? Alkhariju min ahdi sabilaini. An fahimta? Ashe kenan alkhariju min ahdi sabilaini, duk abin da ya fito ta ɗayan hanyoyin nan guda biyu, to yana warware alwala. An fahimci abin? Sai ka duba da menene da menene ke fitowa daga gaban mutum, da menene da menene kuma ke fitowa ta bayan mutum ta duburarsa. To duk waɗannan guda biyu, ba wai iya su biyu ba, duk jinsin abin da ke fitowa ta gaba ko ta baya, to yana warware alwala. An fahimci abin? In dai har ya fita. Yawwa, akwai abin da ta gaba yake fita ba iya alwala yake wajibtawa ba, har da wanka. Ko idan ta gaba ne, in maniyi kenan ya fita, in kuma iya fitsari ne ko maziyi. An fahimta? To kaga fitsari da maziyi wajen wanki hukuncin su ɗaya, ana wanke gaba gaba ɗaya amma babu wankan janaba, amma alwala ta ware sai an saki. An fahimta? Yawwa. A in kuma ta baya ne, ko bayan gida ne ko rihi, to dukkaninsu suna warware alwala. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya matse in yana sallah, ya matse ɗaya daga cikin waɗannan, ya sake shi ya je ya yi bayan gidansa ko ya yi fitsarinsa ko kuma ya yi rihinsa, sai ya sake alwala, babu wata damuwa. Yawwa, ba a son kana gaban Ubangiji kana ganawa da shi kuma kana matse-matse, hankalinka baya tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ka kwantar da hankalinka, to ai na rasa jam'i, to ai yafi maka da ka rasa jam'i da ka tsaya gaban Ubangiji babu risinawa babu kulawa, ai gara ka rasa jam'i. Ko dan me zaka tsaya gaban Ubangiji babu hankali tare da kai, ba nutsuwa? In abinci gashi ya zo, ko la salata bi hadrati ta'am, saboda abinci an ce ka bar sallar ka ci abinci saboda in yunwa za ta hana ka nutsuwa, to ina ga wani abu da zai cutar da kai. An fahimci abin? Wani lokaci sai mutum ya ce wallahi in na sake ta ne to kuma na rasa jam'i. To me laifi? Ka rasa jam'in, ka saki abin da ya dame ka, ka samar wa kanka lafiya, sai kuma ka sake alwala. Wannan shine hankali, shine kuma ilimi. Allah samu dace. Lokaci ya gure? Yawwa. Alhamdulillah. Yace annal kharij min as-sabilaini min bawlin wa gha'itin yanqudu al-wudu'a. Mun gama wannan. At-tasi'u wal 20, hukunci wannan kun gane ta inda aka samu ko na yi bayani. Yawwa. Istadalla biha man qala, wannan aya daga cikin mutanen da suka faɗi ra'ayin cewa la yanqudul wudu'a illa hadhanil amrani, banda waɗannan abubuwa guda biyu babu abin da yake warware alwala. An gane? Yawwa, wannan aya wasu sun amfani da ita, sun kafa hujja da ita, suka ce fala yantaqidu bi lamsil farji wala bi ghairihi, wanda suka ce dan taba gaban mutum alwalarsa bata warware ba. Wannan matsalar mashuriya kun san ta ko? Yawwa, hadisin Busra da sauransu da sauransu da tattaunawar malamai da duk akan wannan magana, man massa zakarahu falyatawadda, ko yawwa, ko man massa farjahu. In lafazin farji a ammu, yawwa, li'annahu ya ummu qubulan wa duburan. Yawwa, idan aka ce man massa farjahu falyatawadda, yawwa, wannan ma duk dai akan ra'ayin ɗaya mutanen ne, ba masu wannan ra'ayin da malam ya kawo ba. Yana nufin akwai wanda suka kafa hujja da wannan aya suka ce tunda Allah bai faɗa a Qur'ani cewa taɓa gaban mutum yana warware alwala ba, to iya waɗannan abubuwan biyu, alkhariji min sabilaini, su kaɗai suke warware alwala. Da haka mutum ya taɓa gabansa alwalarsa bata warware ba, in ji masu wancan ra'ayi. An fahimta? Yawwa. Amma wanda suka kafa hujja da hadithin man massa farjahu ko zakarahu falyatawadda, to su suna ganin idan dai har mutum ya taɓa to alwalarsa ta ware. Ko? Yawwa. Wasu kuma suna cewa idan mutum ya taɓa da sha'awa shine alwalar take warwarewa. Duka dai wannan fiqhun malamai ne, kuma idan dai mutum zai kauce wa yin hakan yafi.
Ma'ana in an taɓa ɗin a sake alwalar, sai ka fita daga duk wani rigima. Allah ta'ala ya kyauta. Kamar yadda na ambata, fuqaha sun yi dancan in aka ɗauki man massa farjahu, kamar yadda nace na faɗa da larabci, ban sani kuma ba ku tambaya ba, kuma ba ku ce ba ku gane ba. Nake cewa in an yi amfani da lafazin man massa farjahu falyatawadda, to alfarj a'ammu min mene? Min dakar, min dakar. Yawa, saboda ma'ana lafazin farji ya shafi na namiji da na mace, sannan ya shafi gaban mutum da duburarsa. An fahimta? Da haka duk wanda ya sa hannunsa ko da a cikin bayansa ne ta duburarsa, to shi ma alwalarsa ta ware. Ko ya taɓa ƙofar gaban wato bayansa, shi ma alwalarsa ta ware. In mun ɗauki wannan, an fahimta? Yawwa. To haka nan kuma taɓa shi gaban, shi ma yana warware alwalar mutum, sai mutum ya sake alwala. As-salafuna, yau sai ku yaƙuri da karatun ko? Amma wannan shine wajibi. Yawwa, a ilmantar, a bayyana, a faɗakar, saboda mutum ya fita daga jahilci a waɗannan abubuwa. Babban abin da ake so shine lokacin karantar da irin waɗannan abubuwan ba a kawo wasa, ba a kawo abin dariya, ba a kawo wani abu na tsokana. Ba mun zauna domin wasa ba, kuma ba mu zauna domin fitar da maganganu na batsa ba. Magana ce ta ilmantarwa. An fahimci abin? Yau. Wa alaikum salam. Na'am. Suna nufin mene? A'a, dama wannan haka ne. Lamastumun nisa jima'i ake nufi. Ba tabawa ba, ba lamsu ba ne bi ma'ana mas. Ko? Na'am? Mun yi bayanin jiya ko shekaran jiya. Yawwa, kuma zai sake zuwa mana, kai haƙuri. Bai ba mu kare ba. Wa alaikum salam. Inda kyalle in tsin a ta cikin wando ne ta waje mutum ya taba, kwata-kwata ba wani zance a kansa. Dama ana nufin mubashara. Yau kuma mubasharar ma ya zama da kaffin mutum wurin filin inda hannu yake bi, banda gefe. In garin sa wando nan ya taba ko makamancin nan, wannan duk ba komai. Amma inda jikin mutum yake tabawa ya ji wani abu, ya ji taushi, kun san waɗannan a nan ariyar shine mutum yake jin abin da zai ji. To in wannan mutum ya taba shine yake warwarewa, ba ta wani ɓangare na jikinsa ko hannunsa ba. An gane? Yawwa. In ba haka ba sai a koma inna ma huwa bid'atun minka, ɗaya hadisin kenan ko? Yawwa. Ta ya ce istadalla biha man qala la yanqudu wudu'a illa hadani al-amran. Amin wannan ko? Yawa, sai ce fala yantaqid bi lamsil farji wala bi ghairihi. Wala bi ghairihi nan yana nufin wani abin daban, ma'ana kenan maganar ko taɓa jikin mace ko? Yawwa. To as-salafun zai zo za a sake tattaunawa. Yace istihbabu takniya. To ga zancen nawa, mustahabbancin a riƙa yin kinaya, ana saka ya zance, amma yustaqdaru at-talaffuz bihi. Duk lafazin da yake za a ji wata ƙazanta ƙazanta, to a kauce masa a riƙa yin kinaya. Kun ga a nan Allah ta'ala yana magana akan saduwar namiji da mace, sai ya kira shi aula mastumun nisa ko? Yawwa. To shi nan lamsu ne bi ma'anar jima' wa laysa lamsan bi ma'anar mas. An fahimci abin? Yawwa, abin da ake nufi saduwar namiji da mace, ba ana nufin massi ba. Massi shine tabawa, yau shafa, ba shi ba. Sai ce istihbabu takniya. Zaka yana daga cikin abu na ladabi in ana koyar da waɗannan a riƙa amfani da lafazi na ɓoye abubuwa don kada ya haifar da wani tunani marar kyau. Domin su waɗannan irin al'amura akwai ma yustaqdar, akwai kuma ma yuthiru shahwa. Yawwa, akwai abin da yake ana Kauce masa ne kar a faɗi sunansa na yanka saboda ƙazanta. An gane? Yawwa, shi yasa yanzu yana daga cikin wani ladabi da muka koya a zama da Larabawa. Zaka ga Balarabe in zai faɗi wani abu mai ƙazanta ko marar daraja, sai ya ce maka akramakallah. Ko takalmi zai faɗa, sai ya ce akramakumullah. Takalmi. Takalmi fa labari zai bayar akan takalmi, sai ga faɗar takalmi kamar ya kaskata ka, yana maka zancen takalmi. Ko in zai faɗi kare, maimakon ya ce ma wani kare ya wuce, sai ce akramakumullah marra kalb kaza da kaza. Ma'ana Allah ya karrama ka, ya ɗaukaka ka sama da wannan abin da zan gaya maka. An fahimci abin? Shine ma'anar akramakallah. Mu kuma mun ce akramakallah muna nufin malami ko? Akramakallah, eh, ja'alaka Allah, ay amalaka Allah bi karamati, karramaka Allah, Allah ya karrama ka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya darajta ka. Yawa, mun ji biyu kawai. To Allah ya karrama mu. Istihbabu at-takniya amma yustaqdar. To akwai kuma abin da laysa mimma yustaqdar walakin mimma yuthiru ash-shahwa. Yawa, yana daga cikin, ba wai saboda kazantarsa ba ne, a'a, saboda ambatansa zai iya kai tunanin mutum can wani wuri na magana tayar masa sha'awa ko makamancin wannan. Sunayen gaɓuɓɓan jikin mutum na tsiraici, a kaucewa faɗarsu ko a cikin haka irin wannan, ko a darasi ko makamancin wannan. Yawa, sai a faɗe shi da lafazin da yadda za a fahimce shi, wanda ba sai an faɗi wancan abun ba, wanda zai iya nuna alamar rashin girmama juna da rashin jin kunyar juna, da kuma zai iya haifar da wani tunani a ya tafi wani wuri. Yace li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, au jaa ahadun minkum min al-gha'it. Kaga shi ma wannan ya nuna maka abu ne na ƙazanta, maimakon a ce kamar da mutum zai ce, ka san ko a Bahaushe ma ai yana jin kunya ko ya ce yayi kaza haka. Shi yasa muke kiransa bayan gida, haka ya dan fi sauƙi sauƙi, ko ba haka ba ne? Ko a ce me? Eh, ko bawali dama larabcin aka ara. Eh, larabcin aka ara. Yana da wani suna? Kama ruwa, yawwa, kama ruwa is good, ina son wannan lafazin. Zai kama ruwa. Eh, lafazi ne mai dattako haka. Na'am? Akwai sosai, akwai kinaya. To sai ce auja ahadun minkum min al-gha'iti. Sosai mu tsaya a nan saboda lokaci, za mu tashi kan na 31 in Allah ta'ala ya kai mu gobe. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana basira, Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.